Assalamu alaikum yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri yake muku. To, kwana biyu kun ji mu shiru, wannan yanayi na rayuwa. Yanzu mun dawo muku insha Allah dai kam da labarurruka namu na Niger da ƙasashen mu na kusa. Sai mu fara da abin da yake faruwa tsakanin Benin da Niger. Mun gani bayan tsahin shugabanni biyu na Benin da suka samu suka tafi Niger, suka zamna da General Tchiani da Prime Minister da manyan sojawa dai namu na Niger, kuma suka tantamna bisa ya ne za a yi a gyara wannan tahiya da wannan harzoma da ta taso tsakanin Niger da Benin. Bayan shi kuma da suka koma Benin, suka samu lokaci suka je suka zamna da shi shugaban ƙasan Benin, Patrice Talon. Sannan bayan haka sai suka hido da bayani na cewa alhamdulillah, yanzu Niger da Benin hukuma biyu nan sun yarda da a zamna a sasanta don a kare da wannan matsala da take faruwa tsakanin kasashenmu. Kuma aka zo aka aje kwamiti, aka zaɓi mutane daga hukumar Niger kuma mutane daga hukumar Benin, kuma da zai zamanto yana shugabantar abun su tsahin shugaba biyu na Benin, Yayi Boni da tsohon president na Benin, Soglo. Za a zamna a yi magana tsakanin Niger da Benin cikin gaskiya, cikin buɗawan zuciya, don a diba yaya ne za a kare duka wani haɗari wanda zai shigo ma Niger ta hanyar Benin, saboda cewa akwai sojawan Faransa a cikin ƙasan Benin. Na biyu kuma, yaya ne za a dawo da ƙara 'yan uwantaka na al'adunmu da yake haɗa mu tare a tarihi da yawa da kuma harkokin kasuwanci, ya ne za a dawo a ci gaba da yi tsakanin Benin da Niger, wanda har zai kai bisa buɗe borda tsakaninmu da Benin da Niger, frontier kenan. Kuma a ƙara tantamnawa bisa cewa Niger ta saki manta ya raka gudanawa cikin pipeline da aka yi ya je hafarkin Benin, tun da kun san tun lokacin da Benin ta kama mana manyan ma'aikatanmu nan da suka je diba harkar mai na Niger a Benin, tun da aka yi wannan abun hukumar Niger ta kulle wurin tono manta, ta tseda aika mai ga Benin. To, sun daidai sun zamna da General Tchiani, kuma lokacin zaman da suka yi da General Tchiani ya ƙara ce musu shi kuma da duka hukumar Niger suna iya sama ruwan su sanyi don a zamna a tantamna in dai abu ne wanda zai kawo ma Niger da mutanenmu na Niger amfani. General Tchiani ya ce musu amma cikin wannan zama da za a yi a tantamna, ya kamata su diba sosai a karanci matukan kare dukka wani hadari da zai shigo mana ta ƙasan Benin. General Tchiani kuma ya ce yana jinjina wannan abu da su shugabanni biyu na Benin da suka tashi suka yi. Daga wajen su ma suka ce suna gode ma hukumar Niger da hukumar Benin na cewa dai kam sun aje zuciyansu, yanzu ana tunani na neman a kawo halli ga wannan matsala da take faruwa insha Allah. To, muna fatan abun nan zai zo mana da amfani, tun da gaskiya gaskiyan tahiya yana da kyau a ce Niger da Benin alaƙa sun dawo fiye ma da kyau da irin na da, tunda kullum kyawun tahiya a ce da kai da makwabcinka kuna zama lahiya, kuna hulɗa lahiya cikin mutunci, cikin kare juna. Zan bar ku anan, sauran labaru kenan za su yi ta biyawa insha Allah tun da mun dawo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.